Sannan mu guji abin da malamai ke kira al'irhabul fikri. Ra'ayina ne gaskiya, duk ra'ayi saɓanin wannan ɓata ne, duk abin da yake ya saɓa da abin da nake kai ɓata ne, ba daidai ba ne. Wannan yana da haɗari, yana da haɗari. Sannan galiban masu irin wannan za ka ga su za su sana'anta fahimta a cikin ƙwaƙwalwansu, za su ƙirƙire ta, su jingina ma abokin husumansu, ai kaza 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 ne matsayinsa, kaza kaza ne fahimtansa. Alhali da yawa da yawa idan ka sami masu saɓani biyu, fahimta na, misali in kaddara ni ne nake saɓani da wani mutum, to fahimta na akan matsayinsa ba shine ainihin shi fahimtansa da wannan matsalan ba. Ni ne nake fahimtan yana fahimtan wani abu, yasa nake faɗa da shi saboda wannan fahimtan da nake zaton shine fahimtansa. Amma a hakika dan da yawa zaka ji an ce ga yanan a littafi malamin ku ya ce kaza, wanda idan mutum yana faɗin wannan sai ka tsaya kana kallon shi kana mamaki, yanzu dama shi a tunaninsa abin da ake nufi kenan da wannan maganar, shi dama abin da ya fahimta kenan.